Kwankwasiya Awareness Network ne na kowa, ku zo ku ji mai.
Masu kallon ma gida, kuna tare da gidan talabijin na Kwankwasiya Awareness TV Nigeria, wato KAN TV Nigeria. A wannan makon a cikin shirinmu na siyasa a yau, mun samu dacewa da bakuncin Honorable Abdulmumini Tijjani Mai POS, ɗan takarar zauren majalisar tarayya wakilcin Dawakin Kudu da Warawa a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai kwandon marmari ta jagoran talakawan Najeriya, Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Mai girma Honorable, wannan zaure na siyasa a yau yana maka maraba da zuwa. Madalla. Sunana Bashir Anwar Fage, zan kasance tare da Honorable har na tsawon rabin sa'a ƙarƙashin jagorancin shugaban tashar, Kwamar Awal Muhammad, da kuma jami'in da ke kula da shirin, Malam Bashir Yahaya, da mataimakin shi, Madam Magdalene Eba. Kafin sannan bari mu leƙa teburin Malama Faiza. Kafin sannan bari mu leƙa teburin Malama Faiza Usman don ɗaukar wannan saƙon talla.
Kwankwasiya Awareness Network ne na kowa, ku zo ku ji manufofin ta kan jigon ƙasa.
Kwankwasiya amana.
Kwankwasiya amana.
Kwankwasiya amana. Kwankwasiya amana.
Ina kuke ne jama'an Najeriya? Ya kamata ku yi hankali, ku yi nazari, ku yi amfani da tunanin da Allah ya muku.
Lallai ne, mu yi kuma amfani da iliminmu da jajircewarmu da hangen nesa, domin an sha mu mun warke, an mana sakiyar da babu ruwa a cikinta.
Gaskiya ne, babu abin da ya dace irin mu mai da hankalinmu zuwa kan Kwankwasiya.
Hakika wannan koke ne da bai bar kowa ba, ya zama wajibi mu ɗauki matakin gaggawa domin kawo canji.
Domin kafa gwamnatin Kwankwasiya a ƙasar mu Najeriya, domin share hawayenmu da irin cutar da ake mana. Kashe-kashe, garkuwa da mutane, 'yan bindiga daɗi, ya hayu ya ƙayyum, ka share kukanmu, ka danka ƙasar mu a hannun jajirtaccen shugaba na gari. Kwankwasiya amana.
Wannan sako ne daga katafariyar ƙungiyar nan Kwankwasiya Awareness Network kan ta ƙasa baki ɗaya, ƙarƙashin shugabancin Comrade Awal Muhammad.
Aƙidar Kwankwasiya amana babu ƙarya.
Barkamu da dawowa. Mai girma Honorable, muna muka lale marhaban a karo na biyu a wannan zaure namu na siyasa a yau. Za mu so mu ji a taƙaice takaitaccen tarihinka da kuma yadda ka tsinci kanka a siyasance.
To, alhamdulillah, da farko sunana Abdulmumin Tijjani, na zo daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, mazaɓar Tsakuwa. Na yi karatuna na firamare a Central Primary School Tsakuwa, wanda daga nan na ci gaba da karatuna na ƙaramar sakandare a Government Secondary School Tsakuwa, a nan cikin garin Tsakuwa. Bayan nan na zana Common Entrance ta Federal Science and Technical College, yadda Allah ya bani sa'a na ci, na ɗaura karatuna na babban sakandare a jihar Sokoto a makarantar gwamnatin tarayya ta sakandare, wato Federal Science College Sokoto. Bayan nan ina gamawa, na ɗora karatuna na digiri a jami'ar Ahmadu Bello University Zaria, wanda bayan nan ina aji na ɗaya kafin mu tafi aji na biyu na koma jami'ar Northwest University Kano, inda a nan ne na yi karatuna na digiri, na karanci ɓangaren lafiya, wato Bachelor of Science Human Physiology, yadda sassan jikin ɗan adam yake aiki. Bayan na gama digiri na na farko, na yi bautar ƙasa na a jami'ar Dutse ta gwamnatin tarayya, wato Federal University Dutse, a Faculty of Medicine. Bayan gama kammala bautar ƙasa na, na tsinci kaina da fara aikin koyarwa a kwalejin kimiyya da fasaha, wato College of Health Science and Technology, inda nake koyar da ɗalibai a course na Basic Medical Science, wanda daga nan ba tare da daɗewa ba Allah ya kawo mini canjin aiki, na joining Financial Technology Institution, inda na fara aiki a nan. Bayan ina aikin, na fara daga ƙaramin ma'aikaci har na kai matsayin manaja na jiha, wanda daga nan ne na samu canjin gurin aiki, wanda shine current aiki na da nake a yau, na har na kai matsayin regional manager, wato mai kula da Sashen arewacin Najeriya a shi wato ainihin bankin da nake aiki a yanzu. Sannan bayan ina kan wannan aikin, na ɗora wato ainihin masters degree ɗina a Jami'ar Bayero University Kano, wato MSc a human physiology. Sa'an nan ban tsaya iya nan ba, na ƙara ci gaba da wani digiri na biyun, wato MBA, Masters in Business Administration, inda nake specializing a finance and investment, wanda a yanzu haka ina kakar zangon karatuna na ƙarshe a ita jami'ar ABU ne, inda nake digiri na MBA ɗin. So bayan ina gabatar da shi wannan aikin nawa, wanda alhamdulillah ƙarƙashin wannan aikin an samu damar taimakon al'umma da yawa wajen ba su ayyukan yi daga sashen arewacin Najeriya da garina na Kano da kuma ko'ina ma a faɗin Najeriya. Mun samu da mutane aikin yi, wanda wannan ya ba mu influence sosai a cikin society.
Ya ba ku dama a cikin al'umma.
Kwarai, ya ba mu dama sosai a cikin al'umma, wato shi ainihin wannan a jawo mutanen da aka yi aka faɗaɗa. To ana tsaka da wannan har na yi sha'awa da kaina na kan cewa ya kamata in faɗaɗa yadda nake taimakon al'umman nan a siyasance, inda shi ka san taimako in kana yi na mutane, maybe za ka yi shi ne under criteria. Kama a aikin da nake, in zan ɗebi mutane aiki, sai ya zama maybe akwai criteria wanda yake da wani wato yanayi na karatu ko wani irin yanayin abu da ake buƙata sannan a yi shi. To kuma alhamdulillah mun samu damar da za mu iya faɗaɗa taimakon. Haka ya sa na sha'awar in je in shiga siyasa. Kuma dama siyasan nan, tun bayan da muka zo muke yin karatu, kusan za mu ce a cikin ta muke, domin ni memba ne na Kwankwasiya Scholars Assembly, wanda a ƙarƙashin jagorancin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na samu damar yin karatu na, wato na digirin farko.
Kana daga cikin dubban ɗaruruwan ɗalibai da suka samu damar halartar wannan karatu da aka yi kenan ƙarƙashin gidauniyar Kwankwasiya.
Ƙwarai kuwa, ina cikin su. Gaskiya ne. Ina cikin wanda suka samu damar yin karatu kyauta.
Masha Allah. Masha
To haka yasa da na shigo yin siyasa ta dama bani da wani ɓangare da ya wuce wato shi ainihin wannan ɓangare na Kwankwasiya, da shi ne ɓangaren taimakon al'umma. Kuma ni dama da zindin da na shigo.
Wato da hoɓɓasa da yunƙuri ka shigo wannan siyasa ta tafiyar Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa
Ƙwarai kuwa, na shigo da yunƙurin irin koyi da tsarinsa da yake yi. Na samu damar da ina faɗaɗa taimakon al'umma, to sai na ce ni ma bari in shigo siyasa domin in zo in ba da gudunmawa amma inda yake yi ƙarƙashin jagorancin tsarinsa.
A dama da Madalla, mai girma Honorable Abdulmumin Tijjani mai POS kenan muke tattauna da shi na rabin sa'a a wannan zaure na siyasa a yau. Mai girma Honorable, muna so za mu kai ma ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network, wadda ita ce take ɗaukar gabarin kawo wannan shiri a tashar kafafen yada zumunta na YouTube. A hangenka da kuma ƙwarewarka a siyasance, wane irin ci gaba kake ganin ƙasar mu Najeriya za ta samu idan har Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu sahalewar zama shugaban ƙasa a shekarar muna fata ta shekara 2023?
To, a wannan abu ne wanda idan na ce zan fara faɗa shi, bana tunanin lokaci zai bani dama. Amma dai a taƙaice zan ɗan haskaka irin abin da 'yan Najeriya ya kamata su yi tunani ko su yi projecting na damar da za su samu.
Wato su hanga.
Su hanga, zan ba su hange na irin abin da za su samu. Tunda wannan ba sabon abu ba ne ba, abu ne da kowa ya sani. To amma dai a taƙaice in ɗan taƙaita, in ɗan ƙara bayani akai ko yaya yake, musamman da sauran al'ummar da suke ba a nan arewacin Najeriya ba. Shi wato ainihin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kowa ya sani shi mutum ne mai kishin talakawa, domin a koda yaushe a irin jagoranci da ina damammaki da Allah ya bashi tun daga kan majalisar wakilai ta ƙasa ya kai matakin deputy speaker har ya zama ya yi gwamna.
Wato Mataimakin kakakin majalisar tarayya kenan.
Eh, mataimakin kakakin
Zauren da kake harin zuwa yanzu.
Kwarai kuwa.
Na'am.
To ina daga cikin irin abubuwa da ya riƙe tun mukamai na can baya baya. So a wannan lokacin ya yi gwamna two times.
Karo biyu.
Karo biyu, sannan ya yi minista a ƙasar nan na tsaro, sannan kuma ya riƙe mukamai daban-daban a gwamnatin Najeriya, musamman lokacin wato shi shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo. To da irin waɗannan abubuwan da yi, na tabbata Duk mutanen da suke Najeriya sun san irin gudunmawa da ya bayar da ci gaban talakawa da ci gaban al'umma, wanda dama shine tsarin da ake buƙata gwamnati a koda yaushe ta kawo. Domin kamar yadda na faɗa, in zan faffaɗo su lokaci ba bari zai ba. Amma in muka kalli ita kanta jihar Kano da ya riƙe ta a matsayinsa na gwamna, za mu ga irin abubuwa da ya aiwatar da yawa waɗanda ba a taɓa samun irinsu ba har a wasu jihohin ma, ba a iya ita Kanan ba, musamman kuma a Kano. Na farko shine mu ɗau ɓangaren ilimi, wanda shine ci gaban rayuwar al'umma. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ƙarƙashin gwamnatinsa da a two times da na gwamna, a kowane lokaci akwai abubuwa da i daban-daban.
Wato a karan farko da karo na biyu.
Da karo na biyu.
Duk ya yi aiwatar da wasu ayyukan ci gaban al'umma da kuma raya ƙasa.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma a karo na biyu ma da ya zo, sai zo da wani sabon salo.
Gaskiya ne.
Musamman a harkar ilimi, tun daga matakin firamare, sakandare da kuma na gaba da sakandare.
Yawa, to dama wannan ma ai kamar yadda na gaya maka da na ce zan ɗauka a taƙaice, wannan na yi breaking down ne in ɗauka tun daga na Daddatsa shi saboda yanayi na lokaci.
Wato ka yi daddatsa shi.
Don muka ɗauka a mulkinsa da yi na farko, basic abu da muke buƙata a Kano, Kano a matsayinta na community da yake da al'umma da yawa, a wannan lokacin ba mu da jami'a ta mallakin jiha, wanda shine irin ci gaban da wasu sauran jihohi musamman na kudu suka samu. To a wannan lokacin da ya zo a karo na farko, akwai jami'a da ya kirkira, Kano University of Science and Technology Wudil.
Wato jami'ar kimiyya da fasaha.
Ƙwarai. Wanda wannan jami'ar an san tana cikin jami'ar da take gogayya ma da jami'o'i a duniya a yanzu. In ka kalli irin ɗaliban da ta fitar, suna nan a different sector na technology a Najeriya da ma kuma ƙasashen waje da ake fafatawa da su. Bayan nan kuma shi kansa secondary school education, tun a wannan lokacin na gwamnatinsa da na farko.
Wato ilimin sakandare kenan.
Na Sakandare da na firamare ma. Ɗalibai, iyayenmu ba lokacin muna nan muna yan firamare a wannan time ɗin.
A wannan lokacin kana ɗan firamare kenan.
Ina ɗan firamare a wannan lokacin.
Masha Allah.
To a wannan lokacin iyayenmu ba su san sai mana ko biro na rubutu ba.
Wato alƙalamin rubutu ma ba kwa siya.
Ai ba a san wannan ba. Komai za a baka a makaranta dare, daga abin rubutu, littafi ne na koyon rubutu, textbook ne na irin karatun irin su Longman mathematics ɗin nan da sauran littattafai na turanci duk da ake bayarwa a lokacin. Kai ka ce primary private school ce.
Wato makarantar kuɗi ta daban.
Sai ka ce mata haka in kai tuna ta a lokacin nan da take compare to yanzu. Sai ka ce wata irin babban makarantar kuɗi ce da muke da su.
Wato dai a zamanin Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ilimi ya tabbata kyauta, ba kamar ta wancanan ka ba.
A'a, gaskiya ina, ai ba za ma ka haɗa ba, domin duk shine irin background ɗin da muka samu.
To honorable, kamar yadda muke magana a taƙaice saboda yanayi na lokaci, ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network za ta so ta ji daga bakinka a matsayinka na ɗan takarar ɗan majalisar tarayya a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, wakilcin Dawakin Kudu da Warawa. Gashi tun kafin ka je ga wannan zaure da kake harin shiga na tarayya, kana harin kana kuma yin yunkuri na tallafawa al'ummarka, musamman na yankin Dawakin Kudu da Warawa da wasu sassa na jihar Kano, don ganin sun dogara da kansu ba tare da an wato samu jinkiri ko tsaiko a rayuwa ba. Wane irin ayyukan alkhairi ka tanadarwa yankinka da al'ummarka baki ɗaya?
To, a duk da dai
Kasancewar gashi ba mu da lokaci, kuma na san kana da hangen wato faɗaɗa ilimi tun daga matakin firamare har zuwa iya inda ƙarfinka zai kai, amma a nan yankin naka na Dawakin Kudu da Warawa.
Ba mu da. To, duk da ne dan kan na mai da kai baya. Amma shi kansa tambaya ta baya da kai, akwai abubuwa da ya kamata, duk da a taƙaice ne ba lokaci.
Za ka iya faɗan su.
Yawwa. To, a ayyuka da nake faɗa ma kamata zan ɗauka a gwamnatinsa ta farko, amma in muka ɗauka in general, jami'o'i guda biyu da muke A dunkule, jami'o'i da muke da su guda biyu mallakin jiha a jihar Kano, gaba ɗaya Injiniya Dr.
Wato a dunkule.
Rabiu Musa Kwankwaso ne yi su, banda sauran irin kama higher institution, kama Manyan makarantu.
Manyan makarantu. Wanda suke kafaɗa da kafaɗa da jami'o'i.
Kwarai kuwa.
Na fahimta.
So, kama su Audu Bako College of Agriculture Ɗanbatta, sannan ga su College of Health Science and Technology da aka ƙara a ƙaramar hukumar Bebeji, da ma sauran manyan makarantu su NCE da aka ƙara, da sauran irin ƙananun makarantu ta School of Nursing.
Da kuma su garuruwan da duk ba su ma da makarantu.
Duk da ba su da su, kamar School of Nursing da guda ɗaya muke da ita ta koyar da jinya, amma yanzu ga wata nan muna da ita a Madobi, wanda shi ma a karo na biyu ne da ita ya ƙara yin wannan.
Banda fitar da dubban ɗalibai ƙasashen waje, wanda a da masu digiri na sama da na farko a Kano ba mu da su da yawa. Amma yanzu idan ka zo kana neman doctors masu PhDs a jihar Kano, suna nan a jami'o'in mu, duk 'yan Kano su suke iya riƙe wa'annan guraren. Kuma ƙarƙashin jagorancinsa shi ya tura mutane yin wannan karatun, wanda suka fita ƙasashen duniya, makaranta masu tsada wanda da sai da 'ya'yan shugabannin ƙasa ne suke zuwa irin wannan gurin karatu. Amma yau mu a jihar Kano 'ya'yan talakawa da yawa sun je sun yi digirin su na mataki na biyu da mataki na uku a wannan irin jami'o'in na ƙasashen waje, wanda suna nan sun zama mutane. Kuma ga irin sauran kama matuƙan jirgi da aka ɗebi wasu aka kai su.
Duk ta sanadiyar sanata
Ta sanadiyar sa. Yanzu yau duk jiragen nan namu, su Air Peace, su Azman, su Arik da duk sauran jirage, idan ka je sai kai mamaki. Wani lokacin kawai zaka ga mutumin mu ne, mutumin Kano, baki.
Bahaushe.
Bahaushe shi yake jan jirgin sama yake tashi ya tafi.
Masha.
Wanda wannan abu ne wanda da sai dai mu kalle shi Turawa ke kawowa, su suke irin wannan abu, amma shi yi wannan. Sannan banda ayyukan yi da yawa da aka bayar, kama daga irin kama security da aka ɗiba, ƙirƙiro aikin Karota, wanda yau Karota dubunnan mutane gashi nan sun samu aikin yi da ita, kuma suna ainihin ƙoƙarin wajen gyara tituna a jihar Kano. Sannan ga makarantar security da aka yi ta Gabasawa, ita ma an ɗebi mutane da yawa, masu sakandare ne har masu firamare ma, dubunnan mutane waɗanda aka yaye a makarantar suna nan a different agency da suke jihar Kano, su ne securities na wa'innan gurin, wa'inda wannan wasu mutane ne wanda in aka bar su za su zama babu aikin yi, kuma ba a iya ƙirƙiro musu komai ba. So gami da wasu abubuwa da yawa wa'inda idan na ce ma zan faɗa lokaci ba zai bari ba. Amma ka kalli ko yau a jihar Kano yadda ta koma, duk wanda ya shigo ya san jihar Kano kafin dawowarsa mulki 2011.
Wato shekara ta 2011.
Shekara ta 2011, a lokacin da ya dawo gwamna karo na biyu. Wanda bai san Kano ba a wannan lokacin, daga lokacin zuwa yanzu idan ya zo ya ganta, ya san cewa sai ka ce ma Kano ba ma Najeriya ba ce, domin irin abubuwan da muke gani a ƙasashen duniya, irin su Dubai, irin su England, za ka
Yanzu a taƙaice dai gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin mulkin sanata injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a wancan lokaci ya raya ta, ta zama wata ƙaramar Dubai kenan.
Ta zama ƙaramar Dubai, wanda ina gaya maka irin abubuwan da zaka gani a can su ne muke da su yau a Kano.
Saboda ayyukan raya ƙasa da ya aiwatar lokacin mulkin.
Titina, flyover, titin ƙasa, kana cikin tafiya a Kano kawai sai dai ga ganka kayi ƙasa, wai gada ce ta ƙasa, wanda gaba ɗaya a Najeriya ma a tarihi ba mu taɓa ganin irin wannan abun ba. So duk suna nan gurare da yawa an yi su, an yi titina birni da ƙauyuka, da ƙauyuka duk gashi nan irin 5 kilometers, kamar yadda na zo daga ƙauye.
Kilomita 5 5.
Kilomita 5 5 da aka yi. Da Dawakin Kudu idan ka je main shigarta ba za ka iya, sai ka ce ma wani ƙauye za ka je ka shiga, da ma sauran garuruwa. Amma da aka zo aka wannan titunan 5 km, in ka je ta haɗe da cikin Kanan ma, ba za ka ce ba wani babban titi ne na cikin gari za ka shiga ba. So duk gurare da yawa ko ina an taɓa shi, kuma an yi abubuwan da ya kamata, wanda wannan abubuwa ne wanda ba za a taɓa mantawa da su ba. Sannan bayan ma ya zo ya bar gwamnatin jihar Kano, akwai Kwankwasiya Foundation Development, KDF, da aka yi shi, wanda ƙarƙashinsa mutum 370 aka fitar ƙasar waje suka je suka yi karatu na gaba da digiri.
Baya gwamnati.
Baya gwamnati, wanda da kuɗin aljihunsa da wasu 'yan son ci gaban kishin ƙasa aka zo aka tura wa'innan ɗaliban ƙarƙashin jagorancinsa, wanda suna nan duka sun gama digirinsu na biyu a jami'o'i daban-daban a ƙasashen waje, sun dawo yanzu. Wasu suna nan sun samu lecturing a jami'o'i, wasu suna nan da wasu ayyukan daban-daban. So kaga dai irin wannan abubuwa ne wanda ba a taɓa yin su ba a tarihin ita ƙasar Najeriya. Abubuwa ne wanda ake samun su a wasu ƙasashen, sai dai ka ji an ce shugaban ƙasar kaza ya yi kaza. To amma mu a matsayinsa na ɗan Kano, jagoran mu, jagoran talakawa, majinkan talakawa, izo dai ka irin waɗannan abubuwan ci gaba. To kaga in ana magana waya ake tunanin Najeriya za ta koma ƙarƙashin jagorancinsa, abu ne da kawai ka je ka duba ma misali a Google, ko ka zo Kano ka gani, ko ka duba misalai irin abubuwan da yi. Idan ka ji iya tarihinsa takaitacce, duk irin mu mutane da muka zama wasu ta dalilin ƙoƙarin taimakonsa, abu ne da ba za ka iya estimating waya Najeriya za ta zama ba. To ina tabbatarwa da mutane kan cewa idan Allah ya bawa jagora injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso riƙon wannan ƙasa tamu, sai an yi mulkin da ba a taɓa yin shi ba. Ina sai Najeriya ta yi gogayya da wasu ƙasashen duniya da suke da ci gaba, wanda a yanzu kamar yadda muka gani a koma baya muke, harkar tsaro duk ta taɓarɓare. A lokacin da ina ministan tsaro, abubuwa ma kansa na fasahar ƙirƙiro abubuwa a gamayyar sojoji iri-iri, sojojin ƙasa ne, na sama, na ruwa, a lokacin aka kawo irin development sosai na gabatar da ayyukansu, makamai na yaƙi na zamani da sauran abubuwa. A lokacinsa dai samar da irin waɗannan abubuwa. To don haka shi tsaron ma masaninsa ne, domin ya yi ministan tsaron.
Wanda shi ba soja ba ne, amma ministan tsaron da iya a wannan lokacin ya riƙe, na tabbatar maka ko ƙwararren soja aka ɗauko aka sa, ba zai yi irin rawar da ya taka ba a wannan time ɗin.
Kaɗan daga cikin ayyukan alkhairi na Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Right Honorable Abdulmumin Tijjani Mai POS, ɗan takarar majalisar tarayya wakilcin Dawakin Kudu da Warawa. Ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network za ta so ta ji daga bakinka kaɗan daga cikin irin ayyukan alkhairi, musamman na ji kayan magana a kan tsaro da ilimi, ga kuma ba da damar ƙaro karatu a ƙasashen waje don raya al'umma a wannan lokaci. Shin wani irin hange kake wa 'yan Najeriya da ita kanta Najeriya baki ɗaya a kakar muna fata ta shekarar 2023, idan Allah ya sa yau Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zama angon Najeriya a wannan karan, wani irin kaɗan daga cikin ayyukan alkhairi da zai aiwatar?
To, na tabbatar da abubuwan da suke damun a yanzu a ƙasar mu ta Najeriya, abu na farko bai wuce ɓangaren tsaro ba, wanda shine abin da ya taɓarɓare, wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, kamar yadda na faɗa, shi tsohon ministan tsaro ne, duk ya san kurfa-kurfa ta irin wani miyagu da suke shigowa.
Wato sako da sako, kusfa kusfa, duk ta hanyoyin da ake samun matsalar tsaro.
Kwarai kuwa.
Sanata ya sani.
Gaskiya ne. Dan a wannan lokacin sanda yana ministan tsaro, in ka bibiye abubuwa a time din, zaka ga jejikan da suke shiga sojoji su je su yi abu, wani abu saboda jajircewarsa sai ya je ya ga me aka yi a gurin kuma me ake yi. Habin su yake kusan fagen shiga yaƙi domin ya je ya tabbata ana yin abin da ya kamata. Ba kawai zama yake ba a bada umarni, ko sai dai isa kwamandan sojoji ko isa wasu irin manyan hafsoshin sojoji dai su je su gabatar da abu. Shi da kansa yana zuwa ya je ya duba ya ga me yake faruwa. To, shi masanin tsaro ne. Ina tabbatarwa da Najeriya kan cewa idan Allah ya ba shi dama ya zama shugaban ƙasar Najeriya, a matsalar tsaron nan da take damun ta kidnapping da rashin kwanciyar hankali da 'yan bindiga da suka damu mutane da Boko Haram, duk sai abin nan ya zama tarihi, domin shi dama masanin abin ne kuma jajirtacce ne.
Insha Allah.
To, abu kuma na biyu da yake damun Najeriya a yanzu, kamar yadda muka sani, physically akwai matsala A bayyane akwai matsala ta education.
bayyane. Wato ilimi.
Ilimi, wanda ilimin nan shine jigon rayuwa. Shi kuma in muka ce ilimi, shi sai dai dama mu kira shi father of education.
Wato uban ilimi.
Uban ilimi. Domin a duk 'yan takarkarin shugabancin ƙasar nan da muke da su, babu wanda yake da irin karatunsa, kuma babu shugaban ƙasar da muka taɓa yi da yake da irin matakin karatun da yake da shi. Ina da digiri na farko, ina da digiri na biyu, ina da digiri har na uku, wato PhD.
Wanda shi ne ya zama daktan gaske.
Shine daktan gaske. Yawwa, dakta ne shi na gaske, ba wai na girmamawa ba, a ina.
Dakta na suna.
Wannan ma ai wannan ba za a iya irga shi ba ma, ya fi nawa irin waɗannan da aka yi masa. Amma wannan daktar da ake magana, PhD holder, shi PhD holder.
Wato idan dai Allah ya sa masa mulkin Najeriya a shekara ta 2023, Najeriya za ta tsinci kanta a cikin wani yanayi mai ban sha'awa a ɓangaren ilimi.
A'a, ina, ai ina gaya ma ba za ma a estima ba, domin zan iya rantse ma da Allah, a harkar ilimi abin da zai zo yi ba a taɓa yin irinsa ba.
Masha
Saboda ai ba sai na faɗa ba ma wannan, ko ba rantse ba ko na faɗa ba ma, abu ne da kawai ka zo ka kalli a Kano.
Gashi na bayyane.
To, ga mu irin mu, duk karatu kyauta muka yi shi, kuma a jami'o'i masu inganci. To, ire-ire na yanzu idan muka zo ba aka iya irga mu ba, duk ƙarƙashin jagorancinsa.
Masha Allah.
Na gaya ma baya kan gwamnati an fitar da wasu sun fita ƙasashen duniya sun je sun yi karatu.
Ya ɗauki wasu ma. To, mai girma
Wanda ba 'yan kowa ba, babu siyasa a ciki, ba komai. Dan ni kafin wannan sanda aka biya min na yi karatu kyauta, ba ni da wani alaƙa da siyasarsa ko babana ya zama wani kwamishinansa ko ciyaman ɗinsa. A'a, kawai criteria ne, in ka cancanta kawai kai ɗan talaka ne, sai an saka a ciki.
To, mu dora tsaya.
Wanda a Kano A lokacin sai da aka ƙarar da duk mutanen da suke da second class offer sanda ina gwamna a karo na biyu.
Duk sai da suka
In kana second class offer, sai an fitar da kai, ka tafi ka je ka yi digiri na biyu a jami'ar ƙasar waje.
Masha Allah. Mai girma Honorable Tijjani Abdulmumin Tijjani Mai POS, dan takarar majalisar zauren majalisar tarayya wakilcin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da kuma ƙaramar hukumar Warawa da ke jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai kwandon kayan marmari ta Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Za mu koma baya kaɗan, ko in ce za mu garzayo mu dawo jihar ta Kano, tunda mun tafi tarayya, yanzu za ku mu garzayo jihar Kano. Mu dawo kanka a matsayinka na ɗan takarar ɗan majalisar Tarayya, wakilcin Dawakin Kudu da Warawa a jam'iyyar NNPP. Ƙungiyar Kwankwasiyya Awareness Network za ta so ta ji a matsayinka na ɗan takara kaɗan daga irin cikin ayyukan alkhairi da ka tanadar wayannan al'umma taka da suke wannan yankuna guda biyu na Dawakin Kudu da Warawa.
To, alhamdulillah, kama yadda na ɗan ba da takaitaccen tarihi na shigowa ta siyasa, wanda inda na gaya ma na shigo ta ne da sunan zuwan ba da gudunmawa a tsarin tafiyar Kwankwasiya, tunda dama shi tsari ne na taimaka talakawa. A lokacin sai na shigo, na zo na nemi tsarin shugabanci na ƙaramar hukuma ta. Muke magana akan tsarin ba da gudunmawa da ake nema, ina so in dinga ba da wannan gudunmawa ta doron tsarin tafiyar Kwankwasiya. Masallatai ne, kwalabati ne a unguwa za a yi shi, ba da gudunmawa ce ta wasu mutane suna cikin wani hali a ba su abinci da sauran irin abubuwa haka. So waɗannan abubuwan a kan tsarin su na shigo Kwankwasiya, kuma su nake yi har Allah ya zo ya kawo mu kakar da muke a yau na zama ɗan takara na majalisar tarayya mai wakiltar wannan yankin namu na Dawakin Kudu da Warawa. To, bayan samun takarar nan tawa, dama abin da na sa a raina ko na yi tunani na samun takarar nan shine shi Allah Maɗaukakin Sarki kullum yana duba ne zuwa zuciyoyinmu, domin abu ne wanda ba ƙarfi na sa na nema ba, ba wai kuma wasu na fi cancanta in zama ba a shi wannan yankin namu, amma Allah ya zaɓe ni ya bani saboda akwai wasu niyoyi da nake da su a cikin zuciyata.
Da ƙudure-ƙudure.
Ƙudure-ƙudure da nake da su a cikin zuciyata ga al'ummar yankin nan, musamman a irin damar ma da nake da ita a wannan lokacin yanzu a aikin da nake yi. So bare kuma da idan na zama akwai wani amana tasu da aka ɗauka aka bani. To wannan abubuwan a tunanina su ne irin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya duba sai ya sa na rabauta da samun ita wannan takara ta wakilcin wato shi yankin namu. To kama yadda aka tambaye ni irin ƙudurrukan da nake da su, shi dama an san aikin ɗan majalisar tarayya me ake buƙata yi idan ya zama. Na farko dama ana so ka duba matsalolin da suke damun mutanenka a yankunanka, sannan ka je ka kai wato shi ainihin motion ɗin. Kuma ba wai kawai kai motion ɗin ba, ka jajircewa ka tabbatar wannan motion ɗin da ka kai an yi accepting ɗinsa.
Wato wannan ƙuduri.
Wannan ƙudurin da ka kai ya zama an karɓe shi domin a dawo a yi implementing ɗin shi.
A aiwatar da shi.
A aiwatar da shi. To, irin wannan na tabbatar ba shakka ina daga cikin irin ƙudurina nan duba duka matsalolin da suke damun yankina, wanda a yanzu dama na san su, ga su nan da yawa, wanda A can nake da zama.
Tun da dama a can kake da zama.
So duk wa'innan matsalolin na san su. Matsala ce ta wani irin hanya da ruwa yake bi ana buƙatar gada. Matsala ce ta wani hanya da ta yi linkin da babban titi na gwamnatin tarayya. Matsala ce ta irin kama raya shi kansa kwamitin namu, kama irin gurare da aka samu irin zaizayar ƙasa ko gurin da ake samun flooding, ruwa ya zo ya addabi mutane, ko tallafawa manoma da inganta ayyukan nomansu da dai sauran abubuwa waɗanda ba za a rasa ba.
Ga kuma ƙananan shakatafi shakatafi da za ka aiwatar.
Duk irin wa'annan ai shine da in general da na ce aikin raya ƙasa. Duk irin wa'annan asibitutuwa ne, makaranta ce ta gwamnatin tarayya da sauran abubuwa da duk da ake buƙata a irin yanayin community, ba ma iya community na ba, har jihar Kano baki ɗaya da ma Najeriya duka. Saboda a matsayin ka na ɗan majalisar tarayya kakan iya kai motion ɗin da zai kawo gyara da tsari ma a kowane yanki na wato ainihin ita ƙasar. To wannan yana daga cikin irin ƙudurin da nake da shi a zuciyata na in zama jajirtacce wajen ƙoƙarin kai motion da kuma tabbatar da wannan motion ɗin ya faru. Sannan akwai abubuwa kamar yadda muka sani na shi kansa ƙoƙarin wato tallafawa al'ummar yankin naka, na ƙoƙarin yadda za ka gaban da wanda za ka kai motion wannan on a personal note.
Wanda yake a ƙarƙashin ikon.
A ƙarƙashin iko na, wanda za ka duba ka gani wasu 'yan matsalolin 'yan kaɗan ne, in kai ɗan yi su za ka fitar da mutane da yawa daga cikin yunwa Ba sai ya je majalisa ba.
wanda ba sai ya je majalisa.
To duk irin waɗannan abubuwan suna daga cikin irin ƙudurin da suke raina, domin a yanzu ma ba wakilcin yankin aka bani ba, amma ina tabbatar ma ina da irin tausayin ganin na taimaka wa mutumin da yake cikin wani hali.
A taƙaice dai ka shiga jerin mutanen da suke kwaikwayon Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Kwankwason Dawakin Kudu da Warawa a karo na biyu.
Honorable Abdulmumini.
Ai dama ni Photocopy sa ne mu. Mu 'ya'yansa ne.
To, masha Allah. Masha
Kuma koyi da halayensa shi ya kama ma cikin harkar, in ka fuskanci bayani na tun farko.
Masha Allah. Wato Honorable Abdulmumin Tijjani mai POS Dawakin Kudu da Warawa. A taƙaice, lokaci ba zai bar mu dora ba, kasancewar lokaci na hararan mu. A ƙarshe, wace irin shawara za ka ba ƙungiyar Kwankwasiyya Awareness Network KAN da kuma yadda take yada manufofin da kuma nagarta da ayyukan alkhairi na Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso? Wani irin shawara da ƙwarin gwiwa za ka bata domin ganin ta cimma wannan manufofi nata?
To, ba shakka wannan ƙungiya mai albarka ta Kwankwasiyya Awareness Network tabbas ƙungiya ce mai matuƙar muhimmanci a shi wannan tsari namu na Kwankwasiya da kuma ita jam'iyyar mu ta NNPP, wato New Nigerian People Party, domin ko ba komai irin ayyuka na alkhairi na irin ideology na shi jagoran da kuma irin abubuwa da ya gabatar, wannan ƙungiya mai albarka tana ƙoƙarin kullum yaɗa su ga duniya domin mutane su gani, musamman a wannan kaka da muke ta neman shiga zaɓe.
Shekara ta 2023.
2023 da neman shugabancin ƙasa. To ba shakka irin waɗannan abubuwan na shi jagoranmu, duk wanda aka yaɗa ya ji su, wanda dama ba ɓoyayyun abubuwa bane, an san su, ba ƙaramin abu bane. So ba shakka wannan ƙungiya, a irin shirye-shiryen ku da nake gani, kuna taka muhimmiyar rawar gani wajen yaɗa waɗannan abubuwan. Kuma ina tabbatar muku kan cewa insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu wajen ganin mun ba da gudunmawa, mun yi participating wajen ci gaban wannan ƙungiya, domin ba don komai ba saboda irin ƙoƙarin da take na promoting ɗin ideology ɗin jagoranmu. So ina muku fatan alkhairi, kuma ni personally na yi alƙawarin baku duk wata gudunmawa da kuke buƙata domin ci gaba da gabatar da shirye-shiryen ku irin waɗannan.
To, godiya muke yi ƙwarai da gaske. Wannan tattaunawa a daidai wannan lokaci ta kawo ƙarshe. Masu kallon mu a gida, wannan hira ta musamman a shirinmu na yau wanda yake a zauren siyasar mu a yau ya zo ƙarshe. A madadin shi kanshi Honorable Abdulmumin Tijjani mai POS Dawakin Kudu da Warawa, ɗan takarar ɗan majalisar zauren majalisar tarayya ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai kwandon kayan marmari ta Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wato New Nigeria People's Party, muke maka fata alkhairi da fatan zaka sauka gida lafiya. A madadin jagoran tashar da kuma mataimakansa baki ɗaya, Comrade Muhammad Awal shine jagoran tashar da kuma mataimakansa baki ɗaya, sunana Bashir Anwar Fage, nake muku fatan alkhairi, mu kwana lafiya.
Kwankwasiya Awareness Network ne na kowa, ku zo ku ji manufofin ta kan jigon ƙasa.
Kwankwasiya amana.
Kwankwasiya amana.
Kwankwasiya amana. Kwankwasiya amana.
Ina kuke ne jama'an Najeriya? Ya kamata ku yi hankali, ku yi nazari, ku yi amfani da tunanin da Allah ya muku.
Lallai ne, mu yi kuma amfani da iliminmu da jajircewanmu da hangen nesa, domin an sha mu mun warke, an mana sakiyar da babu ruwa a cikinta.
Gaskiya ne, babu abin da ya dace irin mu mai da hankalinmu zuwa kan Kwankwasiya.
Hakika wannan koke ne da bai bar kowa ba, ya zama wajibi mu ɗauki matakin gaggawa domin kawo canji.
Domin kafa gwamnatin Kwankwasiya a ƙasar mu Najeriya, domin share hawayenmu da irin cutar da ake mana. Kashe-kashe, garkuwa da mutane, 'yan bindiga daɗi, ya hayu ya ƙayyum, ka share kukanmu, ka danka ƙasar mu a hannun jajirtaccen shugaba na gari. Kwankwasiya amana.
Wannan sako ne daga katafariyar ƙungiyar nan Kwankwasiya Awareness Network kan ta ƙasa baki ɗaya, ƙarƙashin shugabancin
Comrade Awal Muhammad.
Aƙidar Kwankwasiya amana babu ƙarya.